Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi namu mai albarka, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. Idan kuka gyara zama kuka biyo mu cikin wannan bidiyo da za mu saki muku yanzu, to insha Allahu daki bayan daki muna ɗauke da cikakken bayani, watan rahoto akan martani da mai Brekete Family ya yi akan bidiyon Husaina wanda ya fita, wanda take yin bayani akan cewa zarginta da ake yi na ta riƙe kuɗi har miliyan 20 wanda wai gwamnatin Kaduna ta bata da mota, na cewa ita ba a bata kuɗi ba ko wani abu makamancin wannan. To insha Allah za mu kawo muku bayani dalla-dalla. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, mu dai fara jin menene ke faruwa, sannan kuma sai mu ci gaba da ƙarin bayani. Mu je zuwa.
Bari in kira ku ji rashin kunyar da ya mun daga kuma taimako ne. Sifili.
Kai ne Allah taimaka wa jigo mai gida.
Mu da sake saduwa a wannan shirin na musamman mai suna Brekete Family Arewa. Akwai shimfiɗa da nake so in yi, ba dan kuma ina son in yi shimfiɗar ba, amma dai na ga abin zai shiga da rashin kunya. Akwai wani mai lambar waya 08140777640 ya kira ni zai mu rashin kunya ɗazu. Ya tambaye ni, bari ma dai in kira shi ku ji rashin kunyar. Sake kira. Arewa akwai aiki, wallahi akwai aiki, musamman ma waɗanda suke da 'ya'ya wanda ba sa masa tarbiyya na ƙwarai, kuma suna son a ce 'ya'yan nasu sun yi albarka. Mu in ba kai ma ɗanka tarbiyya ba, mu sai mai mishi tarbiyya. Malam, za ka zauna guri ɗaya ko za ka fita? Ba nan ba gurin wasan yara ba ne. Bari in kira ku ji rashin kunyar da ya mun daga kuma taimako ne. Shi ne nake kira yanzu. Ban tsammani su ɗan hajiya sun.
Hello.
Eh, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ka kira ne ka ce kana tuhuma, kana tuhuma na akan
Tambaya. Ina tambaya.
To kana tambaya, me ya tambaya ka?
Bidiyo ana cewa haka da sai ce to bari tambaye ka.
Wani irin tambaya? Gaya man tambayar.
Tambayar cewa wai an ce ko baka ba matar da mota da kuɗaɗen nan ba, to shi ne ake tambaya.
Wace mata?
Matan nan, matar wani sojan nan da aka yi kai kes ɗin su.
Wani soja ne?
Sojan da Siba Abbas.
Ok, matar shi?
Eh, to shi ne na ga bidiyon na ce bari tambaye ka. Wai menene?
A ina ka ga bidiyon?
A Instagram.
Instagram.
Eh.
Wane ne ya faɗi cewa ban bata kuɗi ban bata mota ba a bidiyon?
Kama a Instagram ne daga tana magana, ita matar take magana, ita the particular woman.
Kai ka ji da kunnenka?
Eh, gaskiya na ji abin da ta ce.
Kuma ka ji ta ce ban bata kuɗi ba ban bata mota ba.
Wai haka na ake cewa.
A'a, ita ta ce ban bata kuɗi ba ban bata mota. Ta ce ni ban bata kuɗi ba ban bata mota ba.
Eh wai.
To kuma in za ka lura bawan Allah da ka kira ni sai da na ce ka gabatar da kanka, ka ƙi gabatar da kanka.
A to ai tambaya na kira ni.
To tambaya kanin ubanka ne ni da za ka kira ni ba za ka gabatar da kanka ba, kawai ka ce tambaya kake, in dai ba da wata manufar ka kira ni ba sai ka ce suna na wane.
A wallahi ba da wata manufar da kira ka ba.
To ka gabatar da kanka mana, kuma a haka ina iya sa a nemo ka a kama ka.
Ai tambaya A kama ni saboda na tambaya?
Insha Allahu, insha Allahu. Ko kana ganin Ko kana ganin hakan ba zai yiwu ba ne?
Saboda na tambaya? Akan na tambaya a kama ni?
Kana ganin hakan ba zai yiwu ba ne ne?
Najeriya muke, ba abin da ba zai yiwu ba tunda kana da kuɗin da zaka ba ni za su kama ni.
To ka rufa ba maganan ba da kuɗi ba ne, maganan 'yanci ne.
Najeriya ce, kana da kuɗin da zaka sa a kama ni. Kana da kuɗin da za
Ka ji mara kunyan banza, mara kunyan wofi. To akan wannan yanzu zan ɗan yi magana.
To masha Allah, na dawo. Duba da irin shimfiɗar da na yi muku game da abin da zai faru a cikin wannan bidiyo, ina fata kun ji yadda ta kaya tsakanin shi ordinary president da wanda ya kira shi ɗin nan. To tsokacin da nake so in yi a nan shi ne, wato su mutane so da yawa sukan yi ƙoƙari su kutsa kansu akan abin da bai shafe su ba. Yanzu ita wannan baiwar Allah Husaina matan Abbas, ko da misali ta faɗi cewa shi watan ordinary president bai bata wani kuɗi ko wani mota ba, to ai shi wannan bai da alaƙa da Husaina, ba kuma wakilinta ba ne, ba ta sa shi ba, ba kuma wanda ya sa shi. Menene nashi na wani kira yana bibiya? Sai ka ce wani jami'i ko wanda aka sa shi. Kun ga na farko wannan kuskure ne. To amma kafin mu je da nisa, kun dai ji abin da ya ce, shi ya ji da kunnen shi abin da ta faɗa, cewa shi ordinary president bai bata kuɗi da mota da waye-waye ba. To zan sa muku bidiyon nata ita kuma sai ku ji da kunnen ku abin da take faɗa. Shin abin da ya faɗa ya ce ta ce ɗin hakan ta faɗa, ko kuma shi ne ya faɗi abin da ya ga dama, shi ne bai ji me ta faɗa ba kuma yake ƙoƙarin ya ce ta faɗa. To a nan akwai wani abu ƙwaya ɗaya. Dole ne duk wanda ka kira shi ka zo kana masa irin wannan tambayan, na farko zai zargin ko sa ka aka yi ko kuma akwai wata manufa. Kuma in mutum ba ya kai zuciya nesa ba ko ya kwantar da hankali, ba zai maka kyakkyawan zato akan al'amarin ba. Wannan zaton zai maka na cewa lallai akwai wani mugun nufi tattare da kai wanda kake nufi a tattare da shi. To amma abin da nake fahimta da shi wannan mutumin mai kiran waya shine, ba wai lallai ya zamto akwai wani mugun nufi ba. A'a, tsabaragen gulma ne da son jin ƙwam ya sa ya kira. Sannan kuma abu na biyu, akwai wawanci da rashin iya magana a tattare da shi. Ko da tambaya za ka yi, to akwai hikima da azanci na magana, akwai kuma yadda ake yi a yi tambaya. To amma kawai sai ya zo yana masa tambaya amma siga wanda ke kamar na tuhuma. Amma babban abin da na fahimta da shi shine ba wai yana tambayan shi da wata manufa don ya ƙure shi ko ya kama shi da laifi ba ne. A'a, tsabaragen gulma ne da munafurci, sai kuma ya zo yana mai tambayan a sigan da bai kamata ba. Abu na biyu kuma, shi ga abin da ya ce ita Husainan ta faɗa. To yanzu kafin mu je tsokacin da shi ordinary president yake cewa zai yanzu, wanda za mu kalla tare da ku, bari mu sa muku bidiyon ita Husainan ku ji daga bakinta abin da ta faɗa. Shin shi wannan kola abu da ya kira yake cewa ga abin da ta faɗa, abin da ta faɗan ne ya faɗa daidai, ko kuma shi ne ya faɗi kalan nashi daban? Sai ku bambance mana. Daga nan kuma sai mu ji me ordinary president zai faɗa. Idan muna da na cewa mu kuma sai mu ce. Ku yi haƙuri da mu, ku biyo mu a cikin bidiyon a hankali. Muna yin wannan ne saboda masu bibiyan mu da kallon mu mutum biyu ne. Akwai wanda in ya kalla abu kai tsaye yake ganewa, akwai kuma wanda idan ana masa wannan ta'aliƙin zai fi fahimta, zai fi gane inda aka dosa. Sannan kuma akwai wani dalili namu da ya sa muke yin ta'aliƙin. Kada ku manta ku danna mana subscribe idan ba ku yi mana ba, sannan ku yi mana like a wannan bidiyo, ku mana sharing domin saƙon ya kai, domin a cikin wannan bidiyo akwai abubuwa masu matuƙar muhimmanci da ya kamata mutane su kula, wanda kuma zai musu amfani. Mun gode, mu je zuwa ga matan Abbas.
Uwana. Assalamu alaikum ‘yan uwana duk duniya gabaki ɗaya, ina ma kowa fatan alkhairi. Da fatan kowa ya wayi gari da ƙoshin lafiya. Ni ce Usaina matar Seaman Abbas. Dukkan ‘yan uwa ‘yan duniya gabaki ɗaya, masoyana waɗanda suka taya ni gwagwarmaya akan fito da mijina. Ina ma kowa fatan alkhairi, Allah saka da alkhairi. Na gode, na gode sosai. Ba zan manta da mahaifina Ordinary Ahmad Isa ba, na gode, Allah saka da alkhairi. Ba zan manta da a rayuwata abin da kamun, ba zan manta da shi ba har tsawon rayuwata. Na gode sosai, Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya tsare ka gabanka daga bayanka, kullum addu'a ta akan haka. Ba zan manta da Fauziya D. Suleiman ba, irin taimakon da kika yi da mu. Na gode, Allah saka da alkhairi. Ba zan manta da 'yan Kano ba, ko ina Nisan Foundation, na gode, Allah saka da alkhairi, Allah bar zumunci gabaki ɗaya. Fitowa da ne akan in yi magana, ba ni da lafiya sosai, ina bara addu'a. ‘Yan uwa gabaki ɗaya, ina roƙonku da ku yafe min abubuwan da na muku, wasu wanda ban musu daidai ba. Ba ni da lafiya, ina kwance kusan wata 2 ina kwance. Bisa ga maganganu, don Allah don Annabi jama'a, wallahi ba a bani ba. Wannan kuɗi da kuke bibiya ta har ta zama rayuwata, ana barazana da rayuwata akan kuɗi miliyan 20, wallahi ba a bani ba. Gida da mota ba a bani ba. Wallahi tallahi ba a bani ba. Kun ji rantsuwar musulmi kenan. Da ku barni rayuwata tana cikin hatsari. A yanzu gashi na yi kuka, na fito kun taya ni, mijina ya fito, na bar mijina da 'ya'yana a Gombe saboda wani dalili na rashin lafiya da ya same ni. Don Allah don Annabi, ina so bidiyon nan ya kai duk inda zai kai. Ina godiya da regular 21 AK, duk wani regular ina godiya da shi, ina godiya da Special Force. Na gode, Allah saka da alkhairi. Amma kuɗin da 'yan Kaduna kuka ce Bello El Rufa'i ya bani, wallahi bai bani ba. Ku taimaka min, ku taya ni da addu'a. Na gode.
To masha Allah, da fatan kun saurari abin da ta faɗa. Kaga idan kuka yi comparing abin da ta faɗa da kuma shi abin da ya faɗa, za ku ga akwai bambanci. Ita bata kama sunan ordinary president ba kai tsaye, bari mu fito muku da abin. Ta ce shi bai ba ta mota da kuɗi da sauransu ba. Ita abin da ta yi magana, wanda suke mata zargi kuma suke bibiyanta akan cewa gwamnan Kaduna ya ba ta kuɗi kaza kaza dai har zuwa ƙarshen magana. Bata nuna abin cewa mene ordinary president shine wanda bai ba ta kuɗi ba. Kuma idan kuka lura kuna ga wannan maganan tana yin shi ne akan wanda suke bibiyanta suke damunta akan hakan, wanda kuma bayani ya fita cewa 'yan uwan Seaman Abbas su ne wanda suke ta ƙoƙarin damunta akan wannan lamari, wanda kamar yadda ta faɗa da bakinta cewa yanzu ma ba ta tare da shi, shi yana guri kaza, ita tana guri kaza. To shi kuma wannan mai kiran waya da ya tashi sai yake maganan cewa a'a, ita ai ta faɗa cewa shi wannan bai bata ba. To idan ma shi ɗin ne bai bata ba, kuma misali ma an bashi ya bata ɗin bai bata ba, to kai malam mai kiran waya me ruwanka a ciki? Wani irin halacci ne bai mata ba? Kuma yanzu ita da ta fito ta yi wannan maganan, ai ba ta yi magana akan ordinary president akwai wani zargi tsakaninta da shi ba, in banda godiya da sa albarka da yabawa da jinjina ta yi masa. Baiwa Allah nan Mu ƙaddara ma a ce da gasken shi ordinary president ɗin an ba shi kuma ya batan, ko kuma a'a, an ba shi bai batan ba. To a yanayinta da ita, a irin halaccin kuma da ya mata ɗin, na tabbata za ta iya kau da kai akan wannan. To su 'yan gefe-gefe da me ruwansu a ciki na game da zugo Seema Abbas na an ba da kuɗi, ko kuma na sa bakin an ba da kuɗi akan ta fito da kuɗi? Mu ƙaddara ma a ce an ba shi bai bata ba, ko kuma a'a, mu ƙaddara to an bashin kuma ya bata, amma sai ta riƙe ɗin, me ribanta a ciki? Ita ba matan Seema Abbas ba ne, ko da ta riƙe, ƙarshe dai sai ta fito da shi, sun amfana da shi daga ƙarshe. In ma bata fito da shi ba, waye ya yi gwagwarmayan samun kuɗin? Ina cewa ita ne. A yanayin gwagwarmayan da ta yi da irin halaccin da ta yi wa Seema Abbas, yanzu idan ya dawo cikin hayyacinsa, in ma a da bai sani ba, zai san komai kuma zai bibiyi komai ya ga yadda aka yi komai. To matsayinta a gurinsa ga mai hankali ya san ya kai a ce kau da kai akan koma menene ta samu ta dalilin wannan gwagwarmayan ƙwato masa ‘yanci da sama masa lafiya. To ya kai a ce kau da kai kawai su yi wani sabon rayuwa. To balantana abun idan ka duba da kyau za ka ga duk ba haka ba ne. Ka duba baiwa Allah nan, kai da ganinta ka san tana cikin damuwa. Kowa ya san wannan matar a kwanakin baya da aka yi program da ita ba a haka take ba. Damuwa da gani yanzu ya ƙaru mata, duk ta fita cikin hayyacinta. Allah ya kyauta. Da haka yanzu mu ci gaba da sauraron ordinary president, ku ji martanin da zai yi a kan al'amarin, sai kuma mu ga me ya kamata mu yi. Mun gode, kada a manta a mana sharing ɗin wannan bidiyon, a mana liking, ku ci gaba da sauraron.
Coach Aminu da su ɗan Hajiya da sauransu, nakan muku nasiha in ce mutanenmu na arewa, musamman Hausawa, mai hankali da su. Ina ga coach, ina muku magana haka ko ba na gaya muku?
Kwarai da gaske, ko da wani lokaci, ranka ya daɗe.
Sani, kai ne shaida na. Na ce abin nan da muke yi da wasu ƙabilu lafiya lau. Yanzu da muka ɗebo na arewa nan, Hausawa mu za su zame mana matsala. Farko dai shirin nan ƙarfe 4:30 ake yi, ba da yamma ba da safe ake yi ba. Mutanenmu sai su zo tun da asuba su zo su tsaya bakin gate. Wasu suna bara, wasu abin nan in ka saurare su ma za ka san ba su da dalilin ma zuwa gurin nan. Kawai an dai zo ne an ji an ce ana zuwa saboda ai shi yana raba kuɗi. Babu ƙwaƙwaran dalilin zuwa nan. Kai da kake da shirin da za a yi da kai ƙarfe 4:30, me ka zo yi ƙarfe ga wasu su nan a cikin ina kallon su. Kuma insha Allah daga yau na daina yin kyasa-kyasan su, sai dai a tafi wani gurin a yi. Tunda suna ja mun baƙin jini ne. To mu mutanenmu haka muke. Kai da ka ɗauki mutanenmu da daraja, kai ne banza. Kai da ka karrama mutanenmu, kai ne wawa. Yariyar nan Husaina Abbas ba saninta na yi ko da can ba. Kuka ta kawo. Na yi ƙoƙari na bi mata haƙƙinta. A kan kes ɗinta akwai manya-manyan sojoji wanda mutum biyu dai mun yi uwa ka uba ka da su. General general ne na sojoji akan maganan Seaman Abbas, waɗanda kuma muka raba jiha gaba ɗaya ba zage, amma sun fita hanya na, na fita hanyar suna da yawa. Akwai waɗanda ma ta dalilin kes ɗin Seaman Abbas wallahi ba sa son su ji sunana.
To kun dai ji abin da ke faruwa.
Ni akwai wanda ma ya kori ma'aikaci ƙaramin soja a gidan shi, ya ce a raba shi da gidan saboda yana yawan sauraron shirinmu. Babban soja ne. Amma duk wannan bai dame ni ba, inda Allah na ƙauna, Allah na so na, to shikenan.
Wannan gaskiya ne.
Baiwa Allah nan ta kawo kuka. Daidai gwargwado kun ga abin da na yi. Ba baƙin jinin da ban yi ba.
Sosai ma kuwa.
Aka zo wannan maganan kuɗi, Ni na ce ba maganan tara kuɗi bai taso ba.
Sosai kuwa. An yi haka.
Na ce ma in lokacin tara kuɗi ya yi za mu yi sanarwa. A lokacin aka ce Aminu J Town ya je yana haɗa gidauniya a kanta da sauransu, ya haƙiƙance kan shi ya yi magana da ita, ta amince, ta yi wane ne, suka gama gaddamansu.
Gaskiya ne, an yi haka.
Wannan zance ya wuce har ya ja min wani ɗan rashin kunya da aka shi Aminu ya min, amma na yafe mishi.
Wannan gaskiya ne.
Baiwa Allah nan ta zo aka kai mijin asibiti. Ina yi ina bibiyan abubuwan da ke faruwa a asibiti amma ban je ba. Na je Kaduna ce mata gani nan zuwa ban je ba, gani nan zuwa ban je ba, gani nan. Saboda in na ga Husaina tausayi take bani.
Allah ya kyauta. Gaskiya ne. Abin tausayi ce.
A wannan zamanin a samu ƴa mace wadda za ta yi riƙe amanar aure kamar yadda Husaina ta yi yana da mugun wahala, har da waɗanda suka ɗara ta a shekaru.
Gaskiya yana da matuƙar wahala haka sosai ma kuwa.
Na zo aka wuce wannan gurin har aka zo sai dai ina kiran su manya-manyan ma'aikatan asibitin, likitocin asibitin a nan Barnawa, ina musu magana. Akwai ranar da mata ce min suna fa shirin za su kore mu, za su sallame mu gobe. Na ce a'a, ba za a yi haka ba. Na kira shi wannan yana asibitin Barnawa ne, babba ne wanda nake kira ɗin nan. Aka zo dai aka gama, aka zo aka sallame su. Bayan an sallame su, alƙawali irin na aure, baiwa Allah nan da za su koma Gombe, duk da a labarin da ta ba mu ƴan uwan shi ba sa ƙaunanta, ba su kyautata mata ba da sauransu, amma akwai guda ɗaya wadda ta ce ta kyautata mata.
Wannan gaskiya ne, duk wanda ya gani ya san haka ya faru.
Ta bi su. To ina nan ina bibiya saboda akwai abin da nake hange.
Wannan gaskiya ne.
Ba a kai wannan matsayar ba ne, shi yasa ban ɗauki mataki ba.
Wannan gaskiya ne.
Baiwa Allah nan wata ran ta kira ni. Sai na ta ce, "Daddy," na ce na'am. Abanmu, na ce na'am. Ta ce Abbas na duka na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a.
Inda nake wallahi sai da na da ƙwalla.
Ai dole mutum ya kuka.
Amma ban bari ta gane na yi kuka ba. Ta ce Abbas yana duka na. Sai ya zo ya ta duka na, ya ce ina an ce mishi na ɓoye kuɗi. Ni ina Allah ya sa ma ta yi rekodin hiranmu da ita. Yana duka na sai na ji abin ya so samun rai.
Dole ne, ba daɗi. Allah ya kyauta.
Baiwa Allah ta rabu da ta, mun raba ta, an raba ta da gatanta daga Kaduna ta tafi can jihar Gombe. Sai ni sai na suɓu da baka, wanda ni ina ganin kuskure ne gaskiya. Da na suɓu da baka sai na ce, to ke ko me yasa ba za ki dawo gida ba tunda yana dukanki? Tunda na san a wannan gurin babu wanda zai tsaya mata.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Labarin da ta ba mu abinci ma kun je yadda take samun abinci da 'ya'yanta da sauran.
Sosai cikin wahala.
To sai na a bisa ga wannan bayanan sai na ce ke ko ba za ko ke dawo gida. Ina gama faɗi sai na tuna Bahaushiya ce.
Gaskiya ne.
Na tuna 'yar arewa ce. Na tuna komai na iya faruwa. Sai na ce Husaina Salata ce na ce kaddara ma a ce ba mu magana ba, yanzu a ce ba mu yi magana ba. Sake maimaita min abin da kika faɗi, ki goge abin da kika faɗi da na faɗi a maganan da muke. Sai ta ɗan yi dariya. Sai ta ce Adi yana duka na kaza kaza. Sai na ce ki je ki nemi shawaran iyayenki. Domin abin da na tunani kada ta je bayan ta bar gidan ta ce ni na ce ta bar gidan, wallahi abin da ya zo min zuciya kenan. Shi yasa na ce ta sake maimaita, na ce to ki je ki nemi shawaran iyayenki.
Wannan gaskiya ne.
Za mu kira ta da ranar nan insha Allah rabbi ta'ala.
Maganan ma dai ba mu gama da ta daɗi ba.
Da fatan dai masu bibiyar mu kuna ji.
Ina ji Ranan da yamma koko washe gari sai wani ya shaƙe murya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya ce min wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A sunan shi Ustaz Wane, na mance sunan. A yana daga cikin ƙungiyar malamai na Gombe. Ya kira ni ne saboda na ce Husaina ta koma gida. Na ce mishi wane ne ya baka namba na kuma? Ya tsaya yana ta min yan kame kame, sai na kashe waya, sai na kira Husaina na ce me yasa za ki ɗauki namba na? Shi yasa fa na ce ƙaddara a ce ba mai magana ba, ki sake maimaita min magana, na ce ki nemi shawaran iyayenki. Ban ba ta mota ba, ban ba ta kuɗi ba. Wanda ji ya ce, amma ita daughter na Mufida, yadda yake sanda yake magana, Mufida tana ta girgiza kai kamar ba abin da ta ji kenan ba. Ku ba Mufida abin magana.
Eh, to video ɗin da na gani. Da na gani gaskiya bata faɗa da bakinta ba.
Eh, ta ce me?
Bata ce, ba cewa ta yi ka bata mota da kuɗi ba.
A'a, wai ban bata mota ba da kuɗi.
A'a, ba
Kamar irin an tara kuɗi an bani da mota ban bata ba. Akwai wanda ma ya ce mun wai an ce gwamnan Kaduna ya bani miliyan 20 in bata. Eh, ga ɗan hajiya zai yi magana.
Shi wannan wanda ya kira, da yake ma Allah ya nufa kaman baya ji ta kai ne, ta kunnuwa. Faifan bidiyon da ya fita a jiya wanda ita matan Seaman Abbas ta yi, Usaina, cewa ta yi da dangin shi da kuma wasu daga nan garin da ya kai ta suna dukanta akan cewa wai gwamnan Kaduna ya bata mota da miliyan.
Ta ina, a ina?
Kuma amma shi yanzu da ya kira yana maganin cewa wai kai ne baka bata ba, bayan ita ba mata.
Yanzu dai jama'a masu kallon mu da sauraro, ga lambar wayan shi, ku taya ni tambayarsa ina ya samu wannan labarin. Lambarsa ita ce 081 40 77 76 40. Ku taya ni tambayar shi don Allah. Kawai da ya kira ni ga tsau, Ahmed, inda ka san wani sa'a na, ba sanin ka ne ba. Ahmed ne ke magana? Tambaya nake, na ce a'a, don Allah. Ai, da'a, inda kana da da'a sai ka fara gabatar da kanka. A'a, tambaya nake so in yi. Gudun kada abin sai na ce to me ya tambaya shine kuma wannan ba tambaya ba ce, zargi na yake yi. To, ni anya ba zan daina shirin nan na Hausa ba. Ba wannan abu fa ba dole a ciki. Lada ce nake nema, kuma in ban yi wannan ba wanda nake yi da safe ina samun lada.
A kafin Ordinary ya ci gaba da bayanin shi, mun zo gaba mai kyau da ya kamata mu ɗan ƙara wani sharhi a kai. To kamar yadda a farko muka fara biyowa tiryan tiryan har muka zo nan gurin, wanda har na sa muku ita bayanin da matan Abbas ta yi da kuma shi wanda ya kira waya ɗin nan irin nashi bayanin da ya yi. To kun ga irin abin da ake jin tsoro ɗin kenan. Ita abin da ta faɗa daban, shi abin da ya zo ya faɗa daban, wanda kuma hakan zai iya jawo gagarumar matsala. Wanda yanzu kuna ji abin da shi Ordinary yake ƙoƙarin faɗa, anya ba zai bar wannan shirin ba, ma'ana ba wai ya bar shirin gaba ɗaya yake nufi ba, ɓangaren mu Hausawa wanda ya fara ba mu dama, wanda abu ne shekara da shekaru ana yin shi, amma baya fuskantar irin wannan matsalolin da sauran ɓangarori da yake yi wanda ya saba yi na Turanci.
Kamar yadda yake samun matsala da namu nan ɓangaren Hausawa. Ba kuma kowa ke ba shi irin wannan matsalan ba, galibi sai irin waɗannan 'yan katsalandan ɗin. Allah ya kyauta, amma mu ci gaba da saurara sai mu ji wani irin hukunci yake ƙoƙarin ɗauka dangane da irin wannan matsaltsalu da yake fuskanta. Ba komai yasa muke ƙara wannan bayani ba domin mu ɗauki darasi kuma mu zamto masu haƙuri, mu kuma zamto masu bi a hankali akan al'amura, kuma mu kiyaye tusa kanmu akan abin da bai shafe mu ba, domin wannan abin da bai shafe shi ba ne yake ƙoƙarin tusa kanshi. Allah ya kyauta. Kada a manta a mana sharing ɗin wannan bidiyo, a mana liking. Mun gode, mu ci gaba da sauraron sa.
Shekara 20 da wani abu ina na turancin nan, ban samu irin wannan abin ba. Saboda haka babu dole, babu dole. Idan a arewa yanzu dai mun yi fara, mutanen arewa sun ga za a iya yi, to duk wanda zai kwaikwaye mu ya je ya kwaikwaya. Ni ina ganin zan bar shirin nan gaskiya. Babu yanda za a yi in hana kaina bacci, in hana kaina jin daɗi, iyalina ba su ji daɗi na ba, ‘ya'yana ba su ji daɗi na ba, kuma in zo kuɗina nake amfani da su ina yin wannan abin, sannan a zo ana zargina. Baban Abbas da ya zo garin nan, a labarin da aka bani, ya zo ne ba wai don yana ƙaunan ɗansa ba, ya zo ne da tunanin wai a yayin da aka gaya mu ya tunanin watakila sojoji za su ba shi kuɗi. Ɗanka na kula shekara 6 baka zo ka neme shi ba. Sai da na sa baki da ƙyar Abbas ya fito, da Abbas mutuwa zai yi a gurin nan. Da yawa sun mutu, ba abin da ya faru. Da Allah ku bani namban Husaina. Baba na da yawa sun mutu, ba abin da ya faru. Da Allah ku bani namban Husaina. Baba na so ya magana, na ga wannan daga hannu. To ba baba abin magana.
To kuna dai ji abun da yake faruwa. Wannan abu
Ka taimaka min da lamba ta yi bayani da kanta duniya ta ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Suna ana Muhammadu Sanusi Isa.
Na'am. Na'am.
Wannan abu tun da kana program ɗin nan, don Allah ne ka yi haƙuri da abin da mutane suke. Annabi Muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an sha faɗa masa wannan maganar da ya fi haka.
Shi wannan manzo ne.
To amma kai ma ɗin bawan Allah ne kyakkyawa wanda cewa
Bawan Allah ne, lada nake samu. In ba samu lada ta wannan ɓangaren ba, zan nema ta wani ɓangaren. Ba dole ne in yi wannan ba.
A dai haƙuri.
Hanyoyin lada na da yawa.
A dai haƙuri.
In ba ka yi nafila da safe ba, kana iya yi da tsakan dare. In ba ka yi tsakan dare ba, kafin kiran sallar asuba kana iya yi. Babu lada? Nafila ma nafila ba ce? Ba dole ba ne in zo kawai suna na ya ɓaci a banza.
Wannan gaskiya ne.
Insha Allah sunanka ba zai bashi ba. Allah ya tada kai al'umma kuma sa tare.
Ka duba wani mara kunya. Ta sono.
Yan ƙwaya ne yawancinsu, yan ƙwaya ne mun san rayuwarsu.
Gaskiya abun akwai cin rai.
Yawanci ba ya'ya ba ne.
Kenan tun da arewan ba za a iya gyara ba, sai haƙura.
A yi haƙuri, a yi haƙuri.
Sai dai haƙuri.
Ba kai aka ake a yi haƙuri, a yi haƙurin nan a cuci mutane.
A yi haƙuri fi
Sai dai haƙuri.
Ba kowane abu ne ake haƙuri ba.
sabilillahi Fi sabilillahi, a yi haƙuri.
Sai dai haƙuri.
Allah zai saka maka kuma Allah ya tada kai a kowane gefe.
Al'amari na jama'a daman sai haƙuri.
Kuma al'umma sa tare kai.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Population na al'umma da suke tare ya fi wanda cewa suke sabon abin nan suke abin naka.
Gaskiya ne baba. Allah dai kyauta.
Insha Allah dare da rana ana ma addu'a.
Insha Allah wannan haka yake.
Baba na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Wannan gaskiya ne.
Haba, babu daɗi ne abin.
Babu, ba daɗi sosai ma kuwa. Babu daɗi sam. Allah dai kyauta.
Ina kiran, ashe ma ina da lamba na sa ma.
The MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later.
To lambar ta a kashe yanzu, a neman mu wani lamba da ke tafiya.
Thank you.
To da Allah duk wanda ke kusa da ɗiyata Husaina ya sanar da ita cewar wannan bidiyon da ta yi a TikTok ne ko a ina ne, a Instagram, cewan ya jawo cece kucen da ake kira na ana zargina da ban ba ta kuɗi ba, ban ba ta mota ba.
Babu wanda ya ba da naira ɗaya in bata.
Kuma a nan magana na gaskiya shine masu kiran waya suna challenging ɗin Ordinary President Ahmad ba su yi ma Usaina adalci ba. Bayan shi kanshi Mr. President ba su yi masa adalci ba, ita kanta ba su yi mata adalci ba. Kuma yadda na faɗa a baya, ba ita ta sa su ba, ba kuma da yawunta ba. Ita damuwa ne ya mata yawa ta zo ta faɗi abin da ke damunta don ta shaida wa duniya ga halin da ake ciki. Da haka ko da mutum yana gaya da ta cewa ko akwai abin da yake so ya bibiya, to ya kamata a ce ya biyo ta hanyar da ta dace, amma ba ta wannan siga ba. Sannan kuma iyayen Sima Abbas da shi Abbas ɗin, in dai ya tabbata yadda abin nan ya fara yake tafiya a haka, ya tabbata cewa eh gaskiya ne haka abin yake, to ba su yi wa Husaina adalci ba. Kuma mutanen banza ne ma ni zan kira su wa'innan. Ba su da mutunci, ba su kirki, ba su abin da ya dace ba. Tunda tun a baya irin halin da Abbas ya shiga, musamman ku duba yadda uwa take da ɗanta, amma mahaifiyarsa wai duk wannan jajircewan da Husaina take ta yi, kai ko da ma a labarin Husaina ta bayar a baya, muƙaddara mahaifiyarsa tana ciki ta taɓuka abin a zo a gani, amma sai misali Usainan ba ta bayyana ba. To inda da gasken tana ciki, ya kamata a ce a lokacin da duniya ta san abin, ta san me yake faruwa, to a riƙa ganinta a cikin lamarin. Wanda rashin ganinta a lokacin da bayanin ya fita duniya ta san abin da ke faruwa, to shi zai ƙara gaskata cewa tun a lokacin da ya wuce ba ta tsaya wa ɗanta ta yi abin da ya kamata ba. Danginsa ya riga ya tabbata, kai ba ma wani kokwanto, ba su yi abin da ya kamata ba. Sai yanzu da ta gama wahala ta ceto shi daga azaba, daga musiba, ta ceto shi aka samu aka sama masa lafiya, wai kuma sai yanzu ne wai za a mata butulci, za su haɗa kai su mata butulci, shi kuma har ya saurare su. Har ina, har ina, menene abin duniya? Yau ko muƙaddara an bata wani abun ta riƙe, abin da ta masa in dai har da mutunci, ai abin da ake cewa mutunci ya fi kuɗi ai ba ƙarya ba ne. Abin da ta masa ya fi ƙarfin ko menene na kuɗi da za a bata, muƙaddara ce ta riƙe ɗin ma, to abin da ta masa ɗin ya fi wannan. Saboda halin da yake ciki a da, da ba don ta sanadiyyar nata ba, komai zai iya faruwa da shi. Komai zai iya faruwa da shi saboda ga nan ya kai ga ya haukace bai san abin da yake yi ba, shekara nawa, amma ba ta rabu da shi ba, wanda ta ga dama ta rabu da shi ta je ta nemi wani mijin ta yi aure, amma ta haƙura da shi a haka nan. Yana cikin yanayi na rashin hankali, a haka ta ci gaba da zama da shi shekara da shekaru ba ta rabu da shi ba har izuwa wannan matakin, sannan wai a ce wai irin wannan abin yana tasowa ta ƙarƙashin shi. Hai, akwai abin duba a nan gurin. Da haka mutane mu ɗauki darasi. Allah ya kyauta. Amma dai mu ƙarasa sauraron abin da yake faruwa. Kada a manta a mana sharing ɗin bidiyon nan saboda saƙon ya kai inda ake buƙata. Mun gode, mu je zuwa.
Kirana ana zargina da ban ba ta kuɗi ba, ban ba ta mota ba. Babu wanda ya ba da naira ɗaya in ba ta. Babu wanda ya ba ni mota in ba ta. Kina da wata lambar ne? Yi min magana ta abin.
Numban ta guda ɗaya ne muke da shi.
To da Allah ku tura mata saƙo in ko ta WhatsApp, ku neme ta ta WhatsApp ku gani in za ta samu sai mu kira ta. Hello?
Salamu alaikum.
Min wa alaikum assalam.
Ranka shi daɗe.
Yawa. Saboda A gyara.
In za a gyara. In za a gyara.
A gyara.
Yes, na ji program ɗinka yallaɓai akan maganan Usaina da kake yi. Ɗazu ni kaina mun yi waya da ita. Irin kiran da mutane suke mata suna tayar mata da hankali. Sai ta ce mun za ta kashe wayanta.
Na ce to shi kenan, ba matsala, amma insha Allah zan gaya mata kana neman ta da kira kan Allah yadda.
Eh, kaga ba tare da na tona kai ko kai wane ne ba. Za ka iya tona lokacin da baban Seaman Abbas ya zo garin nan?
Zan iya tunawa tabbas.
Za ka iya tuna wane ne ke bashi kuɗi?
Kai ne kake, ni kaina ka bani kuɗi na je na bashi. Kuma da ya zo bai gaya maka cewa ni na bashi kuɗin ba, ya zo kuma ya ƙara karɓan kuɗi a wurinka.
Na ƙara tura mishi 100,000 kuma.
100,000 tabbas.
Bashin da ake bin Seaman Abbas a inda aka kulle shi, wane ne ya biya?
Kai ne ka biya wannan kuɗin.
To yanzu wai sannan wani yanzu ita Husaina ba a bata shawara ba ne ta je ta yi wannan bidiyon?
To dalili ganin bidiyon da na yi nima.
Na'am.
Dalilin da ya sa na kira ta kenan.
Me ka gani a bidiyon kafin ka kira ta?
Ɗauka ba. Eh, na ji tana cewa wai an ce an ba ta gida da miliyan 20.
Ta hannuna ko ta hannun wa?
Don haka To bata kira sunan kowa ba gaskiya.
Na'am.
Bata kira sunan kowa ba gaskiya. Sai na ce mata to ta yi haƙuri, jarabta ne wannan. Allah ya riga ya jarabce ta. Ta yi imani da Allah da ya halicce ta, komai mai wucewa ne. Ta yi haƙuri, duk wasu masu kiranta su tare mata da hankali, ta yi haƙuri, komai zai wuce. Sai take cewa ita ba a bata kuɗi ba, yanzu haka maganan da ake yi ita tana Kaduna ba mata da lafiya. Sai na tambaye ta yaran fa, ta ce yaran suna Gombe.
Ko sun ƙwace yaran a hannunta?
Bata gaya mun komai ba dai, amma zan kira ka, ordinary president, insha Allah.
Eh, kana ji?
Ina jin kai labai.
A lokacin da ka san da na yi bincike daga baya, ka san zuwan dattijon nan ba wai don ya zo ne don ya zo ya duba ɗan shi ba, saboda an ce mishi akwai kuɗin da sojoji suke so su ba da ne?
Abin da ya kawo shi kenan. Ni kaina na shaida haka.
Don Allah, daga lokacin da Allah ya haɗa mu a kan kes ɗin Seaman Abbas ɗin nan, tsakaninka da Allah, akwai lokacin da na anshi kuɗi hannunka ko na anshi kuɗi hannun wani banda ni da nake cire kuɗi ina ba da?
To ai ni kaina ka bani kyautan kuɗi, ba ma baban Seaman Abbas ba. Abincin da zai ci ka bani kuɗi na je ina siyan abinci ina bashi. Ko yanzu aka je aka tambaya, akwai mutane da shaidu ne akan wannan magana. Har hoto na ɗauka da ni da shi saboda ya zama shaida cewa wannan abin da ka ce a yi ana yin.
Ba komai, na gode da Allah.
Kuɗin da ya rage ma, na kira ka na ce ma ga abin da ya rage, sai ka ce to a haɗa a je a biya bashin da ake bin shi. Kuma na yi wannan, na je na samu wannan mai shago da yake karɓan abinci na bashi wannan kuɗin.
Allah ya saka maka da alkhairi, na gode da Allah. In ka samu Husaina, farko dai kafin wani abu.
To shi kenan. To shi kenan labai.
In ka samu magana da ita zan tura maka kuɗi. Ni dai ba zan sake wani contact da ita kai tsaye ba kuma in Allah yadda. Duk abin da zan yi, zan yi ta hanyar wani, musamman ma kai yanzu zan tura maka kuɗi, in za ka kai ta asibiti ne ka kai, in za ka tura mata ne ta je asibiti ta je. Kuma wannan kuɗin da nake so in ba da daga aljihuna ne, ba gudunmawar wani ba. Wannan ɗiya take gare ni har abada, ba zan ƙi ta ba, amma zan iya ƙin halinta.
Haka ne, Haka ne, ordinary president.
Yawwa, amma ina ƙaunarta, ina ƙaunarta, ina ƙaunarta. Ranar da lokacin da take gidana da na ji labarin ba ta da lafiya, wallahi ba ƙaram iyalina sai da suka ga kai ‘ya'yana na ciki na, wallahi in ba su da lafiya hankali na baya tashi, wallahi. Ka ce me, coach?
Ni ne nake kai ta asibiti. Ko ƙarfe nawa ne za ka kira ni ka ce in zo maza maza a kai ta asibiti?
Na nuna ɓacin raina ko ban nuna ɓacin raina ba?
Ba na kaɗan kaɗan ba.
‘Ya'yana wallahi in ba su da lafiya ko a jikina, amma Husaina tana gidana ba ta da lafiya.
Kusan ran kowa da yake kusa da ni sai da ya ɓaci. Sannan kuma
Ai ordinary president, ni shaida ne, tunda har abinci an dafa, an kawo abinci, ta ɗauka ta kawo, mun zona da ni da hakar makalawa da Sima Abbas da ita mun ci wannan abincin.
Ita da iyali na Ita da iyali na suka dafa abincin nan.
Kaga ko ni shaida ne. To ka gani, duk abin da za a faɗa ni shaida ne.
Akwai mai Allah ya saka da alkhairi, na gode.
Amin, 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 an za a gyara.
A gyara.
Kun ga a nan ita Husaina ba ta fito ta nuna zargi ko wani matsala tattare da ordinary president ba a tsakaninsu. To amma kun ga mutane suke ƙoƙarin su ɓata komai. Kuma kun dai ji abin da aka faɗa, shi kanshi baban Sima Abbas ba ya zo ɗan ɗan shi ba ne, kuɗi ne ya kawo shi. Gaskiya mutanen nan ba su da adalci, ba su da imani. Duk da dai akwai abin da mafi yawa daga cikinmu mun sani cewa iyayen Sima Abbas ɗin nan dama ba wai Hausawa ba ne. Sannan ma in ba na manta ba, ba ma musulmai ba ne gaba ɗaya. Shi dai Sima Abbas ɗin shi ne wanda ya musulunta kuma suke tare da ita Husaina a matsayinta na musulma. Wanda in ban manta ba a labarinta na baya, dalilin kasancewar shi tare da Usainan wannan musuluncin da yake yi ma ya ɗan so ya samu matsala da su iyayen. To amma ban san ya ma aka yi bayan yanzu ta gama fafutuka a kan shi ya zama duk abin da ya zama ba, suke ƙoƙarin kuma su yanzu su zo su ƙoƙarin janye shi ne ko menene, su zo suna irin wannan abun wa ita Husaina. To gaskiya ni na sani a yanayin mu mu Hausawa, abin da na sani, duk son kuɗinmu dole akwai abin da muna da kara da kuma kau da kai da kunya a kan shi. Gaskiya zai wuya a ce Bahaushe mutum ya nuna zalamarsa irin haka. Ba ina yaban Hausawa ba ne, Hausawa suna da yawa kuma, amma abin da kamar wuya. Saboda ko ba komi akwai wani haske na musulunci da mu Hausawa mafi yawanci da na sani. Hausawa ina nufin musulmai, Hausawa ina nufin musulmai. Akwai wani haske da muke da shi na musulunci wanda ko da mutum ba mutumin kirki ba ne, tunda ba a haɗu an zama ɗaya ba, za ka samu kowa da yanayin halin shi. To akwai abin da za ka ga mutum ba lallai ya iya ƙoƙarin yin shi gar da gar haka ba, dole sai ya ɗan yi kara ya yi yakana a kai. Amma wannan abun son duniyan ya yi yawa, ƙarfin halin kuma ya yi yawa a cikin wannan lamari. Allah ya kyauta. Mun kusa zuwa ƙarshen wannan bidiyo, amma ku biyo mu domin mu ji yadda abin zai gama ƙarkewa, sai mu ƙarƙare da ku. Mun gode. A mana sharing.
Ordinary, na ga bidiyo ɗin, na ɗauka ma na aika maka. Dan na ɗauko shi daga TikTok, cewa take yi kai babanta ne, ba za ta taɓa manta abin da ka yi mata ba, amma abin da mutane ke zargi ba haka ba ne. Tabbas ina gani, ordinary.
To ina zuwa, idan har ba ta yarda da abin da aka faɗin ba ne, me yin zancen yin bidiyo? Me ya kawo zancen yin bidiyo? Wato saƙo ya kai inda ake son ya isa kenan. Yanzu wannan dattijuwan ta jiya, akwai dangin uwa ko na uba? Na san waɗanda suka zalunce ta? Gudun kada ma ta wahala wajen ana bin haƙƙin, ana bi mata haƙƙinta. Na ce ta je ta tabbatar da wannan 500,000 da aka ce an tura. In ta tabbatar da haka, ni zan cika in sai mata mota. Sannan irin wannan sai wata rana tsohuwar ta ce ai ta ji an ce ministan Abuja ma ya bani tirela in bata. Hai, arewa nan tamu, Allah ka gyara mana. Allah ka gyara mana. Allah ka gyara mana. Ba a jima ba wani inyamuri da na taimaka ma shekaru da kaman 5, 7 da suka wuce, ana ce mishi Ruzu. Ya zo nan abuzajen shi yana ba da maganin basir da na hawan jini da abin nan. Kuma a lokacin magungunan shi na aiki ya bani.
Na raba wa mutane, ni ma na sha. Duk maganin gargajiyan da kaji na tallata, ko ba ni da ciwon, wallahi sai na sha. Saboda in gasganta abin in da zo zan gaya maka yana sa kaza, yana sa kaza. Ya zo bawan Allah nan ya fara samun kuɗi nan gurin inda ka san kasuwa. A rana bai yi ciniki ba zai yi cinikin miliyan 30, 40. Eh, wallahi kwabo ba na ansa hannun shi. Ya zo abin ya bunƙasa, yana kawo su inyamurai yan uwan shi yan mata, ashe yan matan shi ne. Sai ya ce kanwar shi ce. Sai mu ji an ce wannan ta sace miliyan 15 ta ba saurayinta. Wannan sai suka dawo, in kwastomomin suka zo suka kira, sai su dawo da sunan jikin katanga, sai su ba su maganin, ba za su ba da kuɗin, sai su anshe kuɗin. Na gaya mishi. Daga baya dai na haɗa shi da ma'aikatan lafiya, aka sa shi a wannan kwamitin, aka sa shi a wannan abu dai ya haɓaka. Za a fita Turai a lokacin nan da shi ake tafiya da sauransu. Akwai baiwa Allah nan da ta dalilin shi muka samu matsala da ita, Zainab, ita ce Zainab tana ma'aikatan lafiya, Zainab Ujud, ita baiwa Allah mutum mai kirki. Ta dalilin shi muka samu matsala da ita. Bawan Allah nan ya zo, na ga abin cunkoson ya fara yawa, na ce dan samu guri, ya samu guri ya biya da sauransu. Sai mutane suka fara kawo korafin maganin ya daina aiki. Shirme kawai yake haɗa musu. Na kira shi na ce, malam, ka je ka gyara. Ya ce ai mahaɗin magungunan ne da ake kawo mishi. Na ce to ka je can ƙauye inda ake kawowa. Daga nan dai na ga abun ya ƙi ci gaba, sai na kore shi. Da na kore shi, akwai wani inyamuri, Barista Uwazuruonye, wanda yake ta dalili na suka haɗu. Ni na haɗa su. Sai ya ci gaba da shi, tunda ni bare ne a cikinsu. Suka ci gaba da hulɗarsu har suna ranta, yana ranta mishi kuɗi da sauransu. Yanzu sana'a ta ƙi ci, ta ƙi cinyewa. Eh, kawai na ga wasiƙa wai me FIRS, Federal Inland Revenue dai, masu karɓan haraji na ƙasa.
Haraji na ƙasa.
Wai sun ce ya biya naira biliyan 2 wai haraji, saboda wasu biliyan 50 da ni biliyan 50. Kun san nawa ne biliyan 1? Naira miliyan ɗaya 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 so dubu shine biliyan 1. So dubu dubu so 50 miliyan. Su ne kuɗaɗen da suka biya ta hannuna.
Ordinary nake zaune haka.
To Allah ya kyauta, ɗan adam kenan mai wuyan gane hali. A insha Allah nan ne za mu ja birkin shirin, sai kuma mun haɗu da ku a wani shiri na gaba. Muna godiya da irin yabawa da kuke mana da kuma bibiyan mu da kuke mana da addu'o'i da kuke mana. Muna godiya sosai, Allah ya bar zumunci, mun gode sosai. Sannan ɗan tsokacin da zan yi na ƙarshe shine lallai kamar yadda ita wannan baiwa Allah ta yi bayani cewa ta ga bidiyon ta ciro shi a TikTok. Lallai ita matan Seema Abbas watan Husaina babu inda ta kama sunan watan shi Mr. President, Ordinary President, ma'ana ta nuna kaman ko ya riƙe mata kuɗi ko wani abu makamancin wannan. Illa iyaka dai saƙon da ta yi tana nuni ga cewa ana damunta, kuma tana saƙo ne ga dukkanin wanda suke kiranta ko suke ƙoƙarin kiranta da su ƴan uwan Abbas ɗin akan cewa ita fa babu abin da aka bata, ba wani abu da aka bata, don haka in ma za su shafa mata lafiya, su shafa mata lafiya kenan. Allah ya kyauta, wannan baiwa Allah ta ga jarabawa. Allah ya bata ikon kuma cinyewa. Shi ma Mr. President Allah ya bashi ikon mata kyakkyawan fahimta, ya kuma jawo ta a jiki ya mata abin da ya kamata. Su ma in masu gane Allah ya ganar da su, Allah ya daidaita lamarin.
Idan ba masu ganewa ba ne, Allah ya mata sauyi mafi alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mu haɗu da ku a wani shirin.
Abin ban haushi ne. To masu bibiyan mu, wannan abun wani irin abun ban haushi ne. Yanzu waɗannan 'yan yaran da kuka gani daga sunan tallar biskit, wani ya fito daga jihar Niger, wani ya fito daga can wani ƙauye kamar in ka kamin ka kai Jaji ko ka wuce Jaji. Daga sunan tallar biskit iyayensu ba sa kula da su, yanzu har sun koma suna shan shalisho. Sun zama abun ma ya shiga ya zama jikinsu. Yanzu ku duba su yadda kuke ganin su, ku duba su ba wanka ba wanki ga datti, kuma iyayensu ba sa neman su. Wannan wace irin rayuwa ce? To waɗannan yaran da suka koma suna shan shalisho duka shekarunsu guda nawa? To mun zanta da su, bari ku ji yadda abun ya fara.
Eh, ina tallan biskit ne a nan wajen, kuma wancan suna bani sholi. Sun na sha ne nan yau da safe. Sun zuba mun, sai aka biyo sai aka kama, sai ya jefo mun sholi a jikina, sai aka kama ni, sai aka ce sai suka koma, sai suka koma can ba aka ce su waye ne suka bani sholi, na nuna su ne suke siyo mana, da su suke siyo, sai aka taho da mu nan wajen a mashin. Sai ni kuma ina tallan biskit, sai na da biskit ɗina a can, na biskit ɗina soyan guda uku, sai na ba yayana guda ɗaya, na ba wancan ƙaramin yaron guda ɗaya, sai guda ɗaya kuma na taho da shi nan wajen. Sai da aka taho da mu nan wajen, sai aka tambaye mu, aka ce me muke, sai an ce wancan ne ke bani sholi, wancan ne ke bani sholi, amma shi baƙin mai baƙin rigan can gaskiya ba ma da mu yake yawo ba. Ba ma su ke ba, kwanan nan ma ya dawo daga gida. Ya dawo daga gida yana zuwa a bakuna kullum, in ya gama na yin goyoyi, yana hayo kura a can wajen na yin goyoyi. In ya dawo na kwashe bola yana siyarwa. In ya dawo yana zuwa shi wata ma an ba mu da kuɗin biskit shi yake iya mana muna siya, muka samu sai mu fitar mai da kuɗin shi.
To amma kai ya aka ka fara sanin shan shalisho?
Yau dai kwana 5 na fara sha. Lokacin da muka zo muna komawa gida, sai muna yin kwana 5 muna komawa gida. Muna kwana a can abin nan kawo. Sai mun zo sha mun sha wajen 11 dare. Sai na ga wasu sun kwakwanta a kan nan tayis ne wajen. Wajen ana shaida shawarma wajen. Sai na je wajen sun tambaye sun ce Allah za mu kwana safe sai mu tashi mu tafi gida. Sai na ga yayana a wajen. Sai na fara kwana. Sai yayana fara bani sholi. Shi ne wa'incan su kuma suna siyowa suna ba mu. Suna siyowa suna ba mu. Sai yayana ya ce gobe mu tafi gida, shi ba zai tafi ba. Sai muka ce mai to. Sai yau da safe mun to za mu mun siya biskit. Muna za mu tafi kawo a ƙafa, muna tafiya muna talla. Abinda Allah ya ba mu sai mu saka a jikin mu je mu mota. In mu da mu mota muka koma gida sai mu ga mu ga abin da Abdul ɗin mu ya ce gashi. Shi ne sai wancan sai ya zuba mu sholi a hannuna. Yana zuba mu sholi a hannuna, sai mu wanda ya kawo mana wajen sai ya gan shi. Sai ya gan sai ya ruga da gudu ya jefo wani sholin, yana jefo sholin. Sai ni ya jefo mu akan jikina ɗin rigana ina zaune. Sai aka zo sai aka kama ni aka ce uban wa ke ban sholi, ko na nuna shi. Nan wajen ma da aka yi ta dukan mu a can sun dake mu, nan sun dake mu. Nan ma aka ce wa ke bani, nan ko ce shi ke bani.
To amma su kana zuwa makaranta?
Ban taɓa zuwa makaranta sai dai makarantar allo.
To daga wani gari kake zuwa nan Kaduna?
Eh, Maraba.
Marabar Jos?
Eh.
Yanzu iyayenku in baka koma gida ba suna neman ka?
An kai ni Maiduguri a makarantar almajiranci. Sai malamin mu baya nan. Malamin baya nan. Sai wani ne nan ana ce mai abin nan Usman a makarantar mu ɗin. Sai ya ce mu je mu samu abinci, in ba mu je samu abinci yana dukan mu. Sai ya ce mu je mu samu abinci da daddare, muka ce ba za mu je ba. Ya mun duka ta tada min da baya. Shi kuma a lokacin babanmu ya zo kawo mana abinci ya gani. Shi kuma ya ji haushin abin, shi ya ji haushin abin, shi kuma ya taho da mu.
To yanzu kana so a maida ka gida ko me kake so a maka?
Ina so a maida ni gida.
Yanzu za ka daina?
Zan daina.
To amma
A inda aka ƙara gani na a wajen ina da a yanke hukuncin da duk ya kamata.
To amma ya kake samun abinci?
Eh, ina da wata roba almajirai, idan in biskit ɗina ya ƙare zan je ban abinci. Zan je ban abinci in dawo, in na samu abinci in ci in ƙoshi. In na ƙoshi kuma sai in tomo wa'incan da sauran abincin.
To ka san su ne?
Eh, na san su, wancan kowa fa da yayan shi a cikin mu, da wancan ƙaramin da ni. Ni ina da yaya, shi yana da yaya. Amma yayan shi ya girma yayana. Sai muka taho tare da su. Muka taho tare da su. In muka yi bara, in muka yi mu sai na ma wancan bara. Sai ina mai bara sai ban 1,000, na ce ya taimaka a sayan biskit in yi ganin sana'a bayin bara. Sai ya ban 1,000 ce in je in siya biskit ɗin. Sai na je na siyo biskit jiya. Sai na saida na yi cinikin 3,000.
Na 3,000 sai na ba yayana 2,000 ya ajiye min. Na ɗauka 1,000 na ajiye a hannuna.
Yanzu dai kana so a maida ka gida kenan. To ya kuke yin wanka?
Muna zuwa can unguwar Yemu ne nan. Muna siyan kilin ne mu je mu wanki. Yau ma abin da muka yi niyya kenan, za mu je unguwar Yemu mu wanka mu wanki mu tafi gida. Shi ne wancan fara ya ba mu sholi zandi kan inda aka yi kenan.
Menene sunanka?
Mustapha.
To me ya faru da kai?
Eh, tun na ce shaidawa, ce wani yaro ce shaida mana sholi. Wani yaro ne can a nan sunan shi Ibrana.
To daga nan sai aka yaya?
Sai ya dinga ba mu. Sai muna tallan bincike ya ce ba mu sholi muna sha.
To idan ka sha sholin ya kake ji?
Ba daɗi.
Eh?
Ba daɗi.
To yanzu kana zuwa makaranta?
Ni ba almajirin ba ne.
Yanzu kana so a maida ka gida? Eh?
Eh.
To za ka ƙara? To amma ina kake samun abinci?
In na talla na samu kuɗi ne, in na ci shi ne in ci abinci.
To ya kake ka koma gida?
Eh. In na je in dan je bakin titi in nema mota in hau zuwa Kawo. In aka ɗauke ni zuwa Kawo, sai in je Kawo in hau mota zuwa Maraba.
Bakin gidan. To ina iya mamanka ba ta tambaya ka?
Mama na ai baba na ya sake ta.
Babanka ya saki mamanka. To tana ta ina, wani gari ta koma?
Nan Abuja.
Ka taɓa zuwa gurin ta Abuja? Eh?
Mm-mm.
To ka taɓa kana zuwa makaranta?
A'a. Da dai ina zuwa amma ni yanzu na daina.
To me yasa ka daina zuwa?
Eh?
Eh?
Yau an ce ne babu kuɗin Laraba ne, babu ko rijista ba yin ba.
To yanzu kana so a saka ka makaranta?
Eh.
Eh? Ko kuma kana so a maida ka gurin mamanka? Eh?
To al'umma dai kun dai ji da waɗannan ƙananan yaran suka yi bayani. Wannan abun wanda me ya kama abu ne mara kyau, mara daɗi. Iyayen mu sani muna da haƙƙi akan mu na kula da 'ya'yanmu. To a bidiyo na gaba za ku ga waɗanda suke so musu shilo show ɗin da kuma yadda hukumomi suka shiga cikin abun. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu. Masu bibiyar mu, kamar yadda na muku alƙawari zan kawo muku waɗanda suke so ma waɗannan ƙananan yaran sholi kamar yadda na nuna muku. To abun ya ƙara ƙamari, an ƙara cafko wasu yaran waɗanda idan kuka kamar yadda kuke ganin su abun ba kyan gani. Abin da yasa muke saka hoton waɗannan yaran saboda iyayensu ma suna neman su ba su san inda suke ba kamar yadda yaran suka bayyana. To duk wanda ya san yana da yaro wanda yake nema yana cikin hotunan nan, wannan bidiyon nashi ne. To babban abin da muke so ku ƙara sani al'umma, yanzu ku ƙara duba waɗannan yaran shalusho fa suke sha daga sunan talla, wani ya yi kwana nawa bai koma gida ba. Bari mu saka muku bidiyon ku je da muka zanta da su.
Yahaya.
To me kai aka kawo ka nan gurin?
Mu an gan mu ne muna tafiya mu uku haka, to sai ɗan uwan wa'annan.
Za ku je siyan me?
Ba siya za mu ba, sun gan mu a can sama wajen alƙali inda aka kama wa'annan. Suka kama mu suka ce wai ai tare muke da wannan, shine suka kama mu gurin wa'annan.
To Kai baka sha ne?
Aka ce mu ma muna sha. Ina sha.
Eh.
Amma tun ranar nan da Oga Shafi wanda ya kama wancan ya buge ni ya ce kan ƙara, to lokacin na daina sha.
To a ina gidanku yake?
A nan ai.
To amma baka koma gida ne? Eh? To me yasa baka koma gida?
Ba komai.
Wani laifi kai ka baro gida baka koma?
Ba komai.
A ka faɗa min mana.
Ba abun da.
To amma me yasa ka fara shan sholi? Wa ya fara nuna maka shan sholi?
Baya nan.
Eh?
Baya nan.
To lokacin da zaka fara sha me ya ce maka?
Tun shi yake siyowa lokacin.
Eh.
Yake kawo mana.
Menene sunanka?
Ismail.
Daga ina ka zo nan?
Hai.
Watan ka nawa baka gida?
Ya zan kai wata 2.
To me ya baro da kai gida?
Ba komai.
Iyayenka ba su neme ka ba?
A'a.
Kana zuwa makaranta?
A'a.
To me kai aka kawo ka nan gurin?
Eh, mun taho da hanya ne da wa'innan mu uku. Ai shi ne suka gan mu a can da ƙasa, shi ne suka taho da mu nan cikin nan ofis ɗin.
To me kai?
Eh?
Me kai aka kawo ka nan, wani laifi kai?
Da muna shan shisha.
Eh?
Ina sha.
To me yasa kake shan shirisho?
A wanda suka kawo mana sun tafi Abuja ne nan.
Eh. To amma ya kake ka suke samun kuɗin saya da cin abinci?
Wancan Juma'a. Mun kawo musu kuɗin ne nan sai su dinga siyo, sai su dinga zuwa suna siyowa, amma yanzu sun tafi Abuja.
To wa ke baka kuɗin saya?
Bara muke zuwa muna yi wa.
To ya kake yin abinci, cin abinci?
In mun je mun barato abinci tukunna za mu dawo mu yi bara kuɗi.
Sunanka?
Musa.
Me kai aka kawo ka nan gurin?
Solution muke sha.
To ya kai ka fara shan shalushu?
Gaskiya na babu komai.
Na?
Na ɗan daɗe ina sha.
To ya kai ka koya?
Sun wuce Abuja ne, akwai wanda suka koya mana.
To amma kai a wani anguwa kake a nan Kaduna?
Ni a gurin ne.
To amma iyayenka ba su san kana sha ba?
Ban sani ba.
Kana koma gida?
Tun ranar nan da na koma ban ƙara komawa ba.
Amma me kai ka baro gida?
Ba abin da ne kawai dai na fito ne.
To amma tun wani lokaci ka kai baka gida?
Gaskiya na kai wata 2.
To amma kuma iyayenka ba su neme ka ba?
Suna fitowa nema na ba sa zuwa.
To amma me yasa baka son zaman gida?
Babu.
Akwai abin da ake maka?
To al'umma, bayan kun ji bayanan waɗannan yaran, ɗaya daga cikin wanda yake so musu wannan shilushin suke sha, shi ma mun yi nasarar zanta da shi a inda ya bayyana mana ta yadda ya fara sha da kuma har ya kasance yana suwa yana sayarwa.
Menene sunanka?
Imrana.
To me kai aka kawo ka nan?
Shalisho.
To ya kai ka fara shan shalushu?
A lokacin na haɗu ne da wani ɗan bola bola alƙali, lokacin yana talla, shine na ga yana sha, da ya fara sha shine sai ya zuba min a hannu. Da ya fara zuba min a hannu sai na sha, sai tukunna muna nan dai da muna yawo da shi, sai ya fara saida mun, da ya fara saida mun wata rana sai ya nuna min inda ake siyowa. Sai ni ma nake siyowa.
To nawa kake siyowa?
300.
Nawa kake sayarwa?
350.
To wace sana'a kake?
Ina tallan biskit ne.
To daga tallar biskit ɗin sai ka koma shan shulisho?
Da yake na ba wani kuɗi na ne na ajiya, daga nan da na bashi kuɗi na tun da ya tafi gida bai ƙara dawowa ba.
Eh, shi ne ya baka damar ka sha?
A.
To me yasa kake sayan ma waɗannan ƙananan, duk da kai ma yaro ne, me yasa kake sayan musu suna sha?
Ko da na zo na isko su suna sha. Kuma lokacin ma da na zo wasu na saida musu, sauran ma dan sun tafi ne Abuja sun koma gida.
Kai ɗan wane gari ne?
Ni ɗan Neja ne.
To me ka zo yi Kaduna?
Ni da mun zo ne tare da yayana talla da ƙanina, sai suka koma gida su.
Eh.
Suka bar ni su a nan, da ina tallan biskit ɗin. Wanda na ba kuma da ni ma zan koma gida sai ya riga ya wuce. Sai na haɗu da wancan ɗan bola.
Yanzu gashi ka yi kwana 2 baka sha ba, ka ji wani abu?
Eh, ban ji.
Kana marmarin sha?
A.
Ka daina kenan?
Eh.
Ali Babba yana ɗaya daga cikin wanda ya yi nasarar cafke waɗannan yara domin ya ga an haɗa su da iyayensu. Shi ma ya bayyana mana ƙoƙarin da ya yi na ganin ya sada su da iyayensu da kuma hukumomin da ya so su shiga cikin lamarin.
Wani bawan Allah ne ya gansa Alƙali Road suna shan sholisho, ya zo mana bayani. Da muka je a tunaninmu ma manyan nan ne, sai muka ga har da ƙananan yara. Sai muka kwaso su duka muka kawo su ofis, sai muka kira DITV, saboda yaran duk ba 'yan Kaduna ba ne. Akwai 'yan Kaduna, akwai wanda ba 'yan Kaduna ba. DITV ta ɗan haska ko iyayensu za su gani sai su ɗan zo a ba su yaransu. Suka ba mu shawara a akwai ma'aikata mai zaman kanta na jin kai da walwalan mutane wata gwamnatin jihar Kaduna ta kirkira. To cikin hukuncin Ubangiji ilinsu ya zo ya yi ma yaran nan bidiyo, ya musu tambayoyi, ya ɗau jawabansu a rubuce da niyyar cewa in ba shi awa 2 zai je ya dawo. Ina ganin tun shekaran jiya har yau bai kuma dawowa ba, kuma dai ina ajiyan yaran nan ana ci da su. To gaskiya dai na gaji daga yau. To yanzu dai mun yi shawaran cewa zan ma yaran nan nasiha in sake su, tunda ni ba gwamnati ba ne, ba yadda zan yi da yaran nan. Abin da zan iya yi na yi, yanzu abin ya fi ƙarfi na, zan sake su kamar yadda na tsince su.
To al'umma, kamar yadda shi Ali Babba ya bayani, ni da kaina muka kira hukumar jin daɗi da walwala da kuma kula da ƙananan yara. Muka ɗauki lokaci muna ta jira, daga ƙarshe ba su zo ba, kamar da kuke ganin waɗannan yaran muka sake su.
Amma dai ku daina shan sholishan nan, ko kun koma ku yi sana'a, amma dai kar ku sha sholisho. Kar ku sha sholisho, sholisho haukatarwa take yi. Kuma dai ku dinga yin wanka, in kun samu dama kuma kowa ya koma gidan iyayen shi, ba inda ya fi gida. Gida ya fi ko ina daɗi, kun ji? Allah ya shirya mu gabaki ɗayan mu. Ka ana ba ku.
To, ina so ku karɓa ne ku tafi.
A ka cire sholisho. Kai, me kace?
To shikenan, ku tafi. To Allah ya tsare.
Amin. Amin. Za ka je.
Mun faɗa ba cali ba ko cali cali ne kai ya sake mana ƙarya.